Yanzu kaga wannan jana'iza da kuke gani, 'yan uwa ne ahlus sunna da suke ƙasar Iran. 'Yan uwanmu ne ahlus sunna da suke ƙasar Iran, wanda harin Amerika da Isra'ila ya rutsa da su, wanda za ku ga yanayin jana'izar, za ku ga ya sha bamban da su 'yan Shi'a, ba fulawowi, sannan za ku ga ba limaman Shi'a masu rawani. Kuma wannan waje da kuke gani masallaci ne na ahlus sunna da ke ƙasar Iran, wanda su ma wannan harin ya haɗa da 'yan uwansu da dama. Me yasa nake wannan jawabin? Dalili shine ƙara wayar da kan mutane kan wani gaba ne ya kamata mai rigima da juna ko kuma mai jayayya da juna, wani gaba ne bai kamata mai jayayya da juna ba. Duk lokacin da Yahudawa suka tasar wa wata firƙa ta musulmi ko kuma wani ɓangare na musulmi ko wata ƙasa da take da alaƙa da musulunci, so ba wai za mu goya wa Yahudawa baya ba ne, don komin lalacewan ɗan bida'a, mai bida'a, ko da bida'arsa mukaffira ce, to ba dukansu ba ne wanda ake kafirtawa kuma ake goyon bayan Yahudawa a kansu. Ko ba komai, za mu ga a zamanin Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akwai mutanen da ai ba a yarda da musuluncin su ba, amma sun mutu Annabi ya musu sallah, su ne munafikai. Daga cikin su akwai Abdullahi bin Ubay bin Salul, munafiki ne, amma Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana faɗa wa sahabbansa sadda suka fusata kan cewa ya kamata a ɗauki mataki a kansu. Annabi ya ce ba na so kafirai su dinga tsammanin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam yana kashe sahabbansa. Kaga anan an bar su da rigar musulunci, wannan rigar musuluncin ya ba su kariya game da azab da jininsu a matsayin kafirai. Har Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sallaci gawar Abdullahi bin Ubay bin Salul, tare da kasantuwar Allah ya saukar da ayoyi a kansu kuma ya tabbatar da cewa waɗannan mutane ba su da imani, kuma Allah ta'ala ya alƙawarin kai su wuta. Amma tare da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi mu'amala da su kuma ya ba su duk wata kariya da ake ba wa kowane irin musulmi, kuma an yi mu'amala da su. Saboda haka an musu kuma hukunci a zahiri cewa musulmai ne, in ban da ayoyi da suka sauka, innal munafiqina fi darkil asfali minan nar. So a taƙaice, ire-iren wa'annan haka, irin yadda Annabi ya mu'amala da su, haka za mu yi mu'amala da kowane irin musulmi da ya amsa la ilaha illallah. Sai dai Allahumma da'awa ne namu wajen fahimtar da su abin da suke ba daidai ba ne, da kuma ƙara bayyana hujjoji da yake tabbatar da tafarkin su tafarkin ɓata ne. Amma babu wani dalili sarihi da za ka iya kawo a cikin addini da yake ba da goyon bayan Yahudawa su yi nasara akan wasu firka ta musulmai, ko da kuwa firkan suna aikata kafirci. Babu wannan dalilin. Saboda me yasa? Saboda kasantuwar sharrin wa'innan mutanen sharri ne da bai bar kowa ba. Da haka yanzu kai kana murna Iran tana kaiwa, me sunanta, hari, me sunan shi, ƙasar Iran, wato Amerika da Isra'ila suna kaiwa ƙasar Iran hari. Kai kana ganin ka a matsayinka na ahlus sunna kana ganin cewa daidai ne, ko kana ganin ba wani abin da ya kamata a goya mu kowanne baya ba ne, dukkan su ba abin goyon baya ba ne. To amma fa gashi ne yanzu an waye gari yan uwanka ahlus sunna da suke ƙasar Iran, an waye gari su ma sun zama victim, ana kashe su saboda hare-haren wa'annan. Bayan kashe yan uwanka ahlus sunna da ƙasar Isra'ila ta yi a Gaza, a Falastinu da sauransu. Duka wannan kaga abu ne wanda yake an shaida shi kuma kowa ya rubuta, tarihi ya aje. Saboda haka ina ganin lokaci yayi da ya kamata mu daina wawantar da tunanin mutane, mu daina ƙiyayya kar ya sa mu mu zarce inda Allah ya ce mu zarce. Kuma za mu ga cewa in har Annabi sallallahu alaihi wasallam da shi da sahabbansa za su goyi bayan Rumawa akan Farisawa a wancan lokaci da Allah ya ce alif lam mim, sai ce gulibatur rum fi adna al-ardi wa hum min ba'di galabihim sayaglibuna. Allah ya ce fi biɗi sinin lillahi al-amru min qabl wa min ba'd. Allah ya ce wa yawma idhin yafrahu al-mu'minun bi nasrillahi yansuru man yasha'u wa huwa al-azizur rahim wa'ada Allah la yukhlifu Allah wa'adahu walakinna aksara an-nasi la ya'lamun. To idan muka duba anan jawabin sawa'un bi sawa, dukkan su Farisa aka ga masu bautan wuta ne, me sunan su, Rumawa ahlul kitabi ne. Amma anan Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya kudura aniyar ya goyi bayan Rumawa. Kuma anan gulibatul rum, Rumawa nan fa ba musulmai bane, amma Allah ya ce gulibatul rum fi Fi adna al-ardi wa hum min ba'di galabihim sayaglibuna. Musulmai suna fatan Rumawa su yi nasara akan Farisawa saboda musulmai sun fi kusa da Rumawa. Kamar mu ce yanzu musulmai sun fi kusa da Kiristoci akan Yahudawa da pagans. So saboda haka kaga anan idan ana faɗa tsakanin Kirista da Bayahudi, to musulmi fa ba zai koma ya ce ba ruwansa ba, zai goyi bayan Kiristoci ne su yi nasara akan wa? Akan Yahudawa, saboda sharrin Yahudawa ya fi sharrin Kiristoci. Hasali ma duk inda kaga an haɗa wata fitina ta tashi, za ga Yahudawa suka haɗa ta tsakanin Kiristoci da musulmi. Domin asali Allah ya bada shaidan Kiristoci mutane ne da basu gaji tashin hankali ba, sai in Yahudawa sun zuga su, wanda kuma shine abin da yake faruwa a zahiri a duniya yanzu. To idan muka duba, sai annabi ya fatan Rumawa su yi galaba. Bayan Farisa sun yi galaba akan Rumawa, sai Allah ya ce to daga baya su Rumawan za su yi rawar galaba akan wa? Farisawa. Duk wanda ya je karanta tafsirin wannan ayar ƙarshe, tafsirin Ibn Kasir, zai ga abin da ya faru tsakanin Abubakar da wato ainihin mushrikan su, ko mushrikan garin Makka suna goyon bayan Farisawa saboda kasantuwar me? Farisawa sun fi kusa da mushrikan Makka, don su Farisawa mushrikai ne, su ma suna bautan wuta. Su kuma musulmai suna goyon bayan Rumawa saboda su ahlul kitabi ne. To kaga a nan wajen dole kaga za mu ɗauki wannan ma'aunin a kowane irin abu da yake faruwa idan yana faruwa. Idan har ba za mu goyi bayan, idan ana faɗa tsakanin Kiristoci da Yahudawa, ba za mu goyi bayan Kiristoci ba, a Yahudawa ba, za mu goyi bayan Kiristoci ne. Kamar misali abin da yake faruwa a Venezuela da Trump, kaga ana goyon bayan, duk da Trump shi ma Kirista ne, but amma ra'ayinsa ya fi karkata zuwa ga Yahudanci da sauransu, da irin su ƙasar da ya sunanta a Rasha da sauransu. Duka za ga al'amura ne wanda yake tsakanin al'adl da az-zulm, zalunci da abin da ya shafi adalci. To idan muka duba sai muka ga cewa idan har za mu iya goyon bayan Kiristoci su yi nasara akan Yahuda, da Allah ya ce la tajidanna ashaddan nasi adawatan lil ladzina amanu al yahud wal ladzina ashraku wa la tajidanna aqrabahum mawaddatan lil ladzina amanu alladhina qalu inna nasara, wa'inda suka fi kowa kusa da musulmai Kiristoci, wanda suka fi kowa gaba da musulmi Yahudawa, kuma aka ce mu nuna goyon bayan mu ga Kiristoci, domin Allah ya ce la yanhakumullahu anil ladzina lam yuqatilukum fid din. To idan muka duba, to in wannan zai yiwu har annabi ya goyi bayan ahlul kitabi tare da su ma fa akan bata suke, tunda annabi ya bayyana ba su karɓi sakonsa ba, amma ya goyi bayan su akan wa? Akan wato ainihin Kiristo, wato Farisawa. To a yanzu kaga dole yanzu zamu duba mu gani, bare ma a ce mutanen da suna da auren sun yarda da Allah da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, sai dai sun kakkasu kala kala, ba za a yi musu kuɗin goro ba, kamar da Ibn Taymiyyah ya kakkasa su a cikin Majmu'ul Fatawa nasa. So kaga kenan min babi aula mu goyi bayan Shi'a da suka rabu da musulunci ko kuma da daman su suna dangantuwa zuwa ga musulunci, fiye da a ce Yahudawan da kwata-kwata Kiristocin ma ba su bari ba, bare ma musulmin da ke ce la ilaha illallah. Ya kamata mu sake tunani. Wayannan mutane da aka kashe, Allah ta'ala muke roƙo ya ji kansu, ya musu rahama. Allah ta'ala muke roƙo wato ya wato ainihin gafarta musu, ya mai da sharrin ƙasar Yahudu, ƙasar Isra'ila da Amerika, ya mai musu da makircin su da kaidan su kansu. Muna fata Allah ta'ala ya kawo ƙarshen wannan yaƙi. Babu mai fatan yaƙi. Muna fata Allah ta'ala ya wargaza aniyan Yahudawa. Muna fata Allah ta'ala ya kare ƙasar Iran daga wa'innan makiran. Allah ta'ala ya samu dace. Wannan shine sako. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa, kamar yadda kuke gani a wannan guri da muke ƙoƙarin samar da makaranta ta haddan Alkur'ani, kamar yadda muka fara aiki tun kafin azumi, da kuma azumi ya zo sai muka dakatar da aiki, muka ce sai bayan sallah. So gashi alhamdulillah azumi ya wuce kuma aiki ya dawo. Kamar yadda muka ce bayan sallah da sati ɗaya za mu fara aikin, to gashi cikin ikon Allah aiki ya kankama. Kuma kamar yadda kuke gani yanzu an fara setting na foundation, kuma muna so za mu yi hawa ɗaya ne kamar yadda muka sha faɗa. Muna fatan alkhairi zuwa ga mutane da dama da suka bada gudunmawa domin aikin ya ci gaba, musamman mutanen Nijar. Muna muku addu'a da fatan alkhairi, kun ba da gudunmawa masu yawa, kaso mai yawa mutanen Nijar ne, da kuma mutanen mu da suke zaune a Saudiya da sauran gurare dai. Muna fatan alkhairi, Allah ta'ala ya saka da alkhairi, ya sanya muku wannan ayyuka a mizani. Kamar yadda kuke gani, ana kan aiki ne, gashi nan ana ta setting up na ayyukan.
Yanzu gashi an sassaka rodi, yanzu ana zuba kankare. Sannan muna ƙara addu'a zuwa ga Alhaji Salihu wanda ya samu mana da borehole, wanda za ku iya ganin ga borehole nan wanda aka samar da shi, ga kuma tanki da shi ma wasu bayan Allah suka ba da gudunmawa. Muna addu'a Allah Ta'ala ya sanya musu wannan aiki a mizani, ya yawaita mana ire-irensu, kuma muna fatan Allah Ta'ala ya ninninka mana. Duk abin da aka karanta na harafi ɗaya cikin wannan a guri na alkhairi na Alkur'ani ko hadisin manzo Allah, so kana da lada har duniya ta tashi. Kuma ka yi ƙoƙari ya zama na cewa ka bar wani gurbi a rayuwarka wanda zai ba da daman ko bayan ka mutu ka dinga samun lada. Wasu sukan bar 'ya'ya na gari su musu addu'a, wasu kuma sukan bar ilimi, kamar yadda Annabi ya faɗa cewa abubuwa uku ko da ka mutu zai za a ci gaba da baka ladansa. Daga ciki akwai ilimi da ka bari ka koyar. Duk wanda ya aiki da wannan ilimin kana da lada. Daga ciki akwai ayyuka na alkhairi irin wannan da ka sa hannun jarinka a ciki. Dukkanin abin da aka yi na alkhairi a ciki kana da lada. Daga ciki akwai 'ya'ya da kake bari na alkhairi wanda suka yi haddan Qur'ani, wayanda za su ci gaba da yi maka addu'a bayan ka mutu. Wayannan su ne abubuwa guda uku da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce idan an yi su, to zai zama ko bayan mutuwanka za a dinga baka lada. Allah Ta'ala yana faɗi cikin Suratul Yasin yake cewa wato wa naktubu ma qaddamu wa atharahum wa kullu shay'in ahsaynahu fi imamin mubin. Allah ya ce inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum. Allah ya ce za mu rubuta abin da mutane suka gabatar da gurabin da suka bari na alkhairi, zai ci gaba da wanzuwa ko da bayan sun mutu. To da haka duk abin da ka yi na alkhairi zai ci gaba da wanzuwa. Saboda haka ba tare da ɓata lokaci ba, muna buƙatar ƙarin gudunmawa, tunda hawa ɗaya ne za a yi, to kaga ba ƙaramin aiki ba ne. Akwai blocks, akwai siminti, kana da dama gwargwadon abin da Allah ya baka dama ka siya, kai kuma amfani da daman ka kafin daman ta kuma ci. In blocks za ka siya mana, ka siya. In siminti ne, ka siya mana. In rodi ne, ka siya mana. Ko menene za ka iya yi da gwargwadon abin da ka samu dama. So ƙofa a buɗe yake har yanzu domin ba masu wannan aikin ya tsaya. Muna fatan a ci gaba da taimakawa domin aikin ne ya ci gaba da kankama. Allah Ta'ala muke roƙo ya saka muku da gidan aljanna. Duk wanda ya bayar, muna fata Allah Ta'ala duk wata damuwa da yake da fama da ita, ka kare shi, ka yaye masa. Duk wani alkhairi da yake nema duniya da lahira, Allah Ta'ala ka muna roƙonka, muna tawassuli da ayyuka muna alheri, Allah Ta'ala ka sa shi da shi. Ga account number kamar haka, duk wanda yake so ya taimaka zai iya taimaka mana ta wannan account number 0009899 sai 393. Sunan bankin da sunan account ɗin Asadul Islam Da'awa Foundation. Sunan bankin Jaiz Bank. Bar mameta: 0009899393, Asadul Islam Da'awa Foundation, Jaiz Bank. Bari in faɗa da Hausa: 0009899393. Sunan account ɗin Asadul Islam Da'awa Foundation, sunan bankin Jaiz Bank. Mai yiwuwa wani yana nema ya taimaka ta fuskar Nita, wasu na so su wasu Nita suke so su ba da gudunmawansu. To duk wanda yake so ya tura mana ta Nita zai iya neman mu ta lambar mu ta WhatsApp, ko kuma yana neman ƙarin jawabi, shine 090 31 69 24 24. Wannan kai mun magana ta WhatsApp zaka same ni 24 hours insha Allah Ta'ala, domin ko ƙarin jawabi ko kuma kana so ka tura ta Nita, domin akwai wanda su Nita suke amfani da shi. In kuma kana neman magana da mu ne kai tsaye, za ka iya neman ta hanyar sakataren mu Malam Muhammad Kabiru, 08066 2571 6686 2571, 08066 862571. Shi kuma wancan na WhatsApp 090 nawa kenan kai tsaye, 31 69 24 24. Muna fatan Allah Subhanahu wa Ta'ala wanda ya ba da gudunmawarsa a wannan guri, Allah Ta'ala kai masa sakayya da aljanna, kamar yadda Allah ya ce innahu man yasbir man yattaqi wa yasbir fa inna Allah la yudi'u ajra al-muhsinin. Wanda ya abu mai kyau kuma ya ji tsoron Allah akai ya sa ikhlasi, Allah ya ce ba zan tauye ladan ku ba. So muna fatan Allah Ta'ala ya yawaita mana masu ba da gudunmawa. Wancan borehole da aka yi, Alhaji Salu wani mutumin Nijar shi ya mana wannan borehole da ake samar da ruwa. Akwai bayan Allah da suke unguwar nan sukan zo su samu ruwan sha. So muna masa addu'a Ta'ala ya saka masa da alkhairi da wannan aiki da ya yi. Muna kuma bugaran ƙarin gudunmawa domin siyan kayayyakin aiki, domin aikin kai ya tsaya ci gaba da tafiya insha Allah Ta'ala.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Insha Allah ta'ala.